Ce akai ɗan Kala Kato, ka ji ka aje gemu. Shi ma gemu babu shi a Ƙur'ani ne? Sai muka jawo aya. Qala ya ibna umma.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Annabin Allah ne yake magana, ya ce yabna umma la ta'khuz bi lihiyati. Me ne lihiyati? Kenan annabin Allah yana da me? Muka ce kai ɗan Kala Kato, me yasa baka aje ba? Kun san me? Tunda ba ansa, sai ya ɗauko wani hoto na bidiyo sai ya sa, sai ya kawo hoton wani ɗan siyasa sai ya saka, sai ya ce to ku saurara ku ji, ni an zarge ni dan me yasa ban aje gemu ba, saboda ni ban da kuɗi ko kuma ina da suna ƙin bada. Amma shi wannan kun ga bai da gemu, amma da yake ya bada kuɗi, bari ku ji. Gashi nan da yake maula za a mashi, yana cewa ina ƙaunar ka, Sheikh Bala Lau ma yana ƙaunar ka, to me yasa wannan kuna ƙaunar shi har kun je kun kai mai ziyara a gidan shi kuma bai da gemu? Amma kuma ni saboda ban ba ku kuɗi a kai na za a huce don na gina ga akwai banza a duniya ba. Ba ku gani ba? Tun da ya riga ya manna hoton ɗan siyasa, ba laifi na kira sunan shi. Ya manna hoton Rabi'u Musa Kwankwaso. To ɗan Kala Kato, wannan sharrin naka bai ci ba, bare ma gyara kan da je kan maganar ilimi. Na farko da kace ga mu nan mun je gidansa maula, to ƙarya kake yi, ba mu muka je gidan shi ba, shi ne ya taso da kafa sai taho har Abuja, ya zo har ofishin shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa. Idan kai ziyara maula ne, to shi ne ɗan maula, shi ya zo maula, ba mu ne muka je ne ba. Inda iya fasara ka kusan da yake wato ya raina 'yan Najeriya, abin da ɗauka 'yan Najeriya kowa cikin talauci yake, saboda haka babu abin da zai barazana da shi, shi ne harkar kuɗi da shi zai ɓata mutane suna. Shi yasa duk inda yake an je ko an yi wani babban mutum wa'azi ko an je wata matsala ta addini da wani babba, ya ce kun gansu sun je maula, kun gansu sun je maula. To ba mu muka je ba, waye ya zo? Shi ya zo. Ka duba ka gani nan inda ka ga ana magana ofishin Sheikh Bala Lau ne, shi ya zo, ba mu muka je ba. Ba laifi ne mu je muka yi mishi ziyara ba a matsayinsa na ɗan uwa musulmi, ba laifi ba ne. Amma dai abin da ka gama hujjar da shi, ba mu muka je ba, waye ya zo? Shi ya zo. Kare kaɗan Kala Kato ta ɗauke nan duk duniya ba makarece da ɗan Kala Kato, saboda yayi wa Allah ƙarya, yayi wa annabi ƙarya, yayi wa annabi ku. Saboda haka babu wani a duniya ɗan Kala Kato ba zai kulla sharri ba. Kun ji sharri na farko?